الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 48 a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'abul Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'ul Shu'abul Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Muna cikin sharhin reshen imani na 32, shafi na 60. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan gaskiya ta mu'amala. Rashin gaskiya ta mu'amala yana nuna naƙasar imani. Rashin gaskiya ta zaman aure, rashin gaskiya ta hulɗa da mutane alama ce da take nuna imanin mutum na ƙasashe ne. Gwargwadon gaskiyarka ta mu'amala, gwargwadon yawan imaninka, babu shakka. Allah ka gafarta mana zunubanmu, kuma Allah ka gyara halayenmu. Babu shakka rashin gaskiya yana da haɗari. Rashin gaskiya ta mu'amala yana da haɗari. Dalili kuwa, saboda alama ce ta munafinci. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratul Baqara, a farkon sura, aya ta 8: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da rana ta ƙarshe, wata rana mai zuwa, ranar ƙiyama. Allah ya ce wa mahum bi mu'minin, kuma su ba masu imani ba ne. Kaga Allah ya kawar da samuwar imani gare su. Me dalili? Allah ya ce yukhadi'una Allah, saboda suna yaudaran Allah, kuma ba yaudaran Allah kadai ba, walladina amanu, suna yaudaran masu imani. Kaga rashin gaskiya ta mu'amala yaudara ce ga mutane. Suna yaudaran Allah kuma suna yaudaran masu imani. To sai Allah maɗaukaki ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Babu wanda suke yaudara face kawunan su, alhali ba sani ba. Fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wata cuta, fazadahumullahu marada, Saboda haka Allah yana daɗa ƙara wannan cuta matuƙar ba su daina rashin gaskiya ba. Matuƙar ba ka daina rashin gaskiya ba, to babu shakka cutar ƙaruwa take a zuciya. Kuma Allah ya ce walahum azabun alimun bima kanu yakzibun, suna da wata azaba mai raɗaɗi. Mai dalili? Saboda ƙaryar da suka yi a rayuwarsu ta duniya. A yi rashin gaskiyan kenan ko? Saboda ƙarya da suka yi a mu'amalarsu, zamantakewarsu da mutane, ƙarerraki da suka yi ta yi, a dalilin haka suke samun azaba a kiyama. Don haka ya sa abin da ake kira annifaq, munafinci, kuma duk wani malami haka zai fassara. Misali, Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 81: annifaqu lugatan mukhalafatul batini lidh-zahiri. Abinda ake cewa munafinci shine abin da ka ɓoye ya saba ma abin da ka nuna, abin da kake nuna wa mutane saɓanin abin da yake ɓoye ga zuciyarka. To haɗarin shine yana zama kashi biyu. Abinda Allah ya faɗa mana a wannan ayar kenan, ɗayan biyu ne. Domin idan ka ɓoye wani abu a zuciya baka bayyana ba, yaudara kenan ko? To yaudarar tana zama biyu: yukhadi'una Allah walladina amanu. Ko dai ya zama Allah kake yaudara, ko ya zama mutane masu imani da kake hulɗa da su, su kake yaudara. Don haka yasa idan ta gefen Allah ne, fa in kana fi itiqadil iman, idan mutum ya zama Allah yake yaudara, misali ta gefen aƙida kenan, kai ta nuna kai na ƙwarai ne, alhali a zuciyarka akwai aƙidarka daban mara kyau, sai ka ɓoye, ka riƙa nuna wa mutane kai ga aƙidarka daban saboda ka zauna da su. A zuciya baka tare da su, amma a waje kana tare da su. Wannan ita ce munafincin aƙida. Idan ya shafi wannan, fahuwa nifaqul kufri, babu shakka wannan mutumin kafiri ne. Saboda wa? Allah yake yaudara, ya ɓoye mummunar aƙida ya nuna ta ƙwarai. Kaga kenan da Allah yake. Wa illa idan kuma gefen mutane ne fa, yukhadi'una Allah wallazina amanu. Idan yaudarar ta gefen mutane ne fa, Ibnu Hajar ya ce wa illa fa huwa nifaqul amal. Wannan shi ake kira munafincin aiki. Mu'amalarka ita ce aka samu munafinci, amma bai shiga aƙidarka ba, bai shiga addininka ba. Don haka munafinci yakan shafi aƙida, ko munafinci yana shafar mu'amala tsakanin mutane. To idan ka dubi wannan ayar, wannan aya ta Suratul Baqara da muka karanta, in ka dubi tafsirin Ibnu Kasir, Ibnu Kasir ya tabbatar, kuma wannan ita ce fahimtar magabata gaba ɗaya, ya ce wa huwa anwa'un, ba shakka munafinci iri biyu ne. Akwai i'tiqadi, munafinci na aqida, wa huwa alladhi yaqludu sahibuhu fin nar. Duk mutumin da zai ɓoye aqida ya bayyana wata daban, to babu shakka wannan in ya shiga wuta ba zai fita ba, saboda da shi da kafiri na asali matsayinsu guda ne. Wannan babu shakka. Wa huwa alladhi yakhludu sahibuhu fin nari, shine mutumin da koda musulmi ne ya shiga wuta ba zai fita ba. To sai Ibnu Kasir ya ce wa amali, kamar yadda Ibnu Hajar ya faɗa, ya ce kuma akwai munafinci ta sashin aiki, mu'amala kenan. To ta sashin aiki, ka riƙa nuna wa mutane saɓanin abin da ka ɓoye, kar ka ɗauka ƙaramin zunubi ne. Wancan ba shakka ya fi girma, saboda shi idan mutum ya shiga wuta ba zai fita ba, don ya shafi aƙida. Amma wannan ɗin ma kuma ba ƙarami ba ne, min akbari zunubi, yana daga mafi girman zunubai a duniya. Kuma yana daga cikin bayanin magabata, atba'u tabi'ina zuwa ga tabi'ai da sahabban manzon Allah. Ya ɗauko bayanin Abdul Malik bin Abdul Aziz ibn Jurayjin, yana cewa almunafiqu, wanda ake cewa munafiki, yukhalifu qawluhu fi'lahu, shine mutumin da maganarsa ta saba ma aikinsa, wa sirruhu alaniyatahu, abin da ya ɓoye ya saba ma abin da ya bayyanar, wa madkhaluhu makhrajahu, mashigansa ya saba ma abin mafitansa, wa mashhaduhu magibahu, haka nan abin da ya nuna ya saba ma abin da yake ɓoyewa.
Don haka yasa mu'amala tana da tasiri ta gefen imani, wajibi ne mu farka. Dalilin haka yasa al-Imam Baihaqi ya kawo wannan don ya tunatar da mu gaskiya ta mu'amala tana daga cikin rassan imani. Allah ka samu iya kulawa da ita. To sai kawo dalili na bakwai mu karanta. Wa hadisu Abdullahi bin Amrin, ya ce hadisin Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, fi sahihaini. Hadisin Abdullahi bin Amrin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bai kawo ba, ya ce maimakon ya ce ƙala ƙala Rasulullah, asali a hadisin haka yake, sai kawai ya kawo hadisin manzon Allah. Annabi ya ce arba'un, abubuwa guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda suka kasance suna tare da shi, kana munafiqan khalisa, wannan munafiki ne tsantsa, in ji manzon Allah. Munafiki ne tsantsa. Idan aka ce tsantsa, kaga kenan nifaqul akbar. Wa man kana fihi khalla min hunna, asali a hadisin riwayar al-Imam Bukhari cewa man kanat fihi khaslatun min hunna, wanda aka samu hali guda daga cikin guda hudun nan a tare da shi, kanat fihi khaslatun minan nifaqi, to ba shakka a tare da shi akwai wani hali daga cikin halayen munafinci. Yana tare da wani hali na munafinci hatta ya da'aha, har sai ranar da ya bari. In bai bari ba, yana nan da siffar munafiki, amma ba za a kira shi munafiki gaba ɗaya ba. Shi yasa sai Annabi ya ƙirga waɗannan halaye guda huɗu. Idza haddasa kazaba, idan ya yi zance ya yi ƙarya, idan ya yi magana ya ba da labari a samu ƙarya. Ai kaga ya bayyana saɓanin abin da ya ɓoye, tunda shi a zuciyarsa ya sani wannan abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, amma ya faɗa wa mutane. Wa idza ahada gadara, kuma idan ya yarjejeniya sai ya bijire, idan aka kulle yarjejeniya da shi sai ya bijire. Wa idza wa'ada akhlafa, kuma idan yayi alkawari sai ya saba. Wa idza khasama fajara, kuma idan yayi husuma sai ya fajirce. Wato idan jayayya ta shiga tsakaninsa da wani, mala anil haqqi, sai ya daɗa lalacewa, ƙarshen ta maka je yana ƙunduma ashar. Wato duk mutumin da kaga idan husuma ta zo yake daɗa ɓaci a maimakon ya gyaru, akwai alamar munafinci a tare da shi. Shine wanda lokacin da jayayya ta shigo sai ka nemi hankalinsa ka rasa. Shi yasa Annabi ya ce khasama, idan ya yi husuma fajara sai ya lalace, shatama warama bil qabiha, ya kama zagi, ya kama faɗin abubuwa marasa kyau. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, musamman yayi babi, babu idza khasama fajara, hadisi na 2337. Yana Sahihu Muslim, babu bayani khisalin munafiq. Al-Imam Muslim ya ware babi saboda bayanin halayen munafiki, Allah ya kare mu. Shine hadisi na 52, 58. To kaga wannan hadisi guda kadai ya kawo mana wanda ya tattaro siffofin munafiki guda huɗu. Kuma in ka dubi waɗannan siffofi gaba ɗaya, abin da suke nunawa rashin gaskiya gaba ɗaya a dunkule, rashin gaskiya. Domin a maganarsa idan zai yi magana ya yi ƙarya, kaga bai gaskiya ba. Ta wajen yarjejeniya ya bijire. Abinda ake nufi da yarjejeniya, lokacin da aka baka mukami, ka ɗauki alkawari, ka sa hannu, ka sa hannu, za ka yi kaza, za ka yi kaza, sai ka fanɗare, ka ƙi waɗannan alkawura da ka ɗauka. Shi yasa aka kawo kalmar ahada, yarjejeniya. Idan an kulla da mutum sai ya bijire, idan ya yi alkawari ya saba, ka ganin ma rashin gaskiya ne. To duk waɗannan gaba ɗaya in ka dube su, rashin gaskiya ne ta mu'amala. To kuma wallahi ba shi kaɗai ba ne, waɗanda suka ruwaito hadisin nan daga manzon Allah suna da yawa. Mutum na biyu shine Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Bai kawo hadisinsa ba a nan, Saboda akwai bambanci tsakanin riwayarsa da riwayar Abdullah bin Amrin, kuma riwayarsa ta fi zuwa da alamomi masu yawa, tunda ya kawo guda huɗu, arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu, kaga an ƙirga guda huɗu. Amma hadisin Abu Huraira, wanda shi ma kuma yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Iman, babu alamatil munafiki. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisan nan a farkon littafin, kafin ma ka shiga Sahihul Bukhari. Bari a gaya maka alamomin munafiki domin ka gyara kanka kafin ma a ce maka annabi ya ce ai kaza, ya hana kaza. Babban abu shine ka raba kanka daga siffar munafinci. Allah ka samu iya. Shine hadisan 33, kuma yana Sahihu Muslim, babu bayani khisalin munafiki. Shi al-Imam Muslim ya kawo su gaba ɗaya a babi ɗaya ne, hadisi na 59, daga hadisin Abdullahi bin Amrin sai hadisin Abu Huraira. Abinda hadisin Abu Huraira ya zo da bayaninsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayatul munafiki salasun, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddasa kazaba, idan zai yi magana ya yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya yi alkawari ya saba. Wa idza tumina khana, idan an bashi amana ya yi ha'inci. Kaga guda uku ne, amma hadisin da ya kawo mana a nan fa guda huɗu ne. Arba'un man kunna fihi, a wancan fa ayatul munafiki salasun. Na uku shine Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Hadisin sa yana al-Mu'jamul Awsat, hadisin 2973. Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: min a'lamil munafiqi. Kaga wannan lafazi, saboda ba lokaci ɗaya annabi ya faɗi wannan ba, annabi ya yi ta gaya wa sahabbai saboda abin yana da haɗari. Ka duba fa, a farkon Suratul Baƙara Allah ya mana magana a game da wannan. Kaga kenan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin kana buɗe Alƙur'ani da ka karanta Fatiha sai Suratul Baƙara. Da ka fara karatun Suratul Baƙara za ka ga magana akan munafiki. Kaga magana akan munafiki ba ƙarama ba. Yasa annabi ya dinga faɗa. Manzon Allah ya ce min a'lamil munafiki, daga alamomin munafiki. Kaga a wannan riwayar annabi bai ce ga adadin su ba. Shi yasa dan a wancan riwayar ya ce arba'un man kunna fihi, bai nuna iyakansu ba kenan. Don a wancan hadisi na Abu Huraira ya ce ayatul munafiki salasun, ba iyakansu ba kenan. Domin a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, min a'lamil munafiki, daga alamomin munafiki, idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tamantahu khana. Idza tamantahu khana, khanaka, idan ka bashi amana sai ci amanarka. Kusan ya dace da hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Na huɗu, Jabir bin Abdullah, Jabir bin Abdullah al-Ansari, hadisinsa yana kama da hadisin Abu Huraira, thalathun fil munafiki. Kaga hadisin Abu Huraira ayatul munafiki salasun, hadisin Jabir fa salasun fil munafiki, abubuwa guda uku suna tare da munafiki. Idza haddasa kazaba, in ya tashi magana ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ya saba, wa idza tumina khana, idan an bashi amana ya yi ha'inci. Na biyar, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun, hadisin Anas kenan. Abubuwa uku in suka haɗu da mutum, wanda duk suka haɗu a tare da shi, manzon Allah ya ce fa huwa munafiqun, wannan mutumin munafiki ne. Nasallallahu salamatu wal afiya. To a nan hadisin Anas ya fi tsanani, saboda annabi ya tabbatar in ma alamomin sun fi uku, to waɗannan ukun sun fi muni. Shi yasa annabi ya tabbatar da su, sai ya ce wa in sama wa salla wa hajja wa atamara, ko da mutum yana azumi, ko da mutum yana sallah, ko da ya taɓa hajji, ko da ya taɓa umara, munafiki ne, in ji manzon Allah. So kaga akwai haɗari ƙwarai. Salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun. To sai annabi ya ƙirga su, annabi ya ce wa qala inni muslimin, ko da mutum ya ce ni musulmi ne.
Ko da mutum ya ce ni musulmi ne, ko da yana azumi, ko da yana sallah, ko da yana hajji, ko da yana umra, subhanallah, babu shakka wannan yana da haɗari. Manzon Allah sai ya ƙirga su: man idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Kaga dai waɗannan ukun ne: magana ka ƙarya, alƙawari fa a saba, amana in an baka ka tauye. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 2998. Mutum na shida, Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun. Abubuwa guda uku wanda duk suka haɗu tare da shi, to shi munafiki ne. Wa man kanat fihi khaslatun minha, kamar hadisin Abdullahi bin Amrin, wanda aka samu wani hali daga cikinsu yana tare da shi, fa fihi khaslatun minan nifaqi, to ba a ce mar munafiki, sai a ce yana tare da halin munafikai. Idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya inganta, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 538. To sai hadisin Salman, shine mutum na bakwai, Salmanul Farisi, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana Al-Mu'jamul Kabir na Al-Mu'jamul Awsat, kuma ya zo bi isnadin la ba'sa bihi. Yace Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar, da kala Abubakar wa Umarun ala Rasulillah, wata rana suka shigo wajen manzon Allah, Sayyiduna Abubakar da Umar. Faƙala, sai annabi ya ce: min khilalil munafiqina salasun, daga halayen munafikai akwai guda uku. Idza haddasa kazaba, idan mutum yayi magana yayi ƙarya, wa idza tumina khana, idan an bashi amana yayi ha'inci, wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari ya saba. Annabi da ya faɗi wannan, sun riga sun ɗauki darasi, sai suka fita. Fa kharaja min indi Rasulillah, bayan sun gama abin da za su yi sun fita, gaba ɗaya wannan yinin halinsu ya canza, siffansu ta canza. Duk inda ka gansu za ka ga alamar jikinsu ya yi nauyi. Fa kharaja min inda Rasulillahi saqilaini, falaqiyahuma Aliyun, sai ga Sayyidina Ali ya haɗu da su. Fa qala lahuma, Sayyidina Ali ya ce: a'a, mali arakuma saqilaini, ya aka yi na ga alamar kuna da nauyi, jikinku yayi nauyi, me ya faru? Kala, suka ce: to hadithan sami'nahu, yau mun ji wani hadisi, min Rasulillah, daga manzon Allah, min khilalil munafiqina, daga halayen munafikai, idza haddasa kazaba, wa idza tumina khana, wa idza wa'ada akhlafa. Waɗannan halaye guda uku, wannan abu ya tada hankalinmu. Sai na Ali ya ce: afala sa'altumahu, ya ba ku tambayi manzon Allah ba ya ƙara muku bayani? In ji Sayyiduna Ali. Faƙala, suka ce: hibna Rasulallah, mun ji tsoro, kwarjinin manzon Allah ya hana ma mu yi tambaya. Faƙala, sai Sayyiduna Ali ya ce: lakin ni sa as'aluhu, to ni kam daga nan ma zan shiga wurinsa ne sai na tambaye shi. Fa dakhala ala Rasulillah, saboda haka Sayyiduna Ali ya shigo wajen manzon Allah. Faƙala, sai ya ce: laqiyani Abubakarin wa Umaru wa huma saqilani. Sayyidina Abubakar da Umar sun haɗu da ni kuma na ga jikinsu ya yi nauyi, hankalinsu ya tashi. Thumma zakara ma qala, ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faru. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: ba shakka qad haddastuhuma, ni na gaya musu haka. Walam ada'ahu ala al-mawdi'i alladhi yad'unahu, amma ban aje maganar a mazaunin da suka aje ta ba, ban aje maganar a mazaunin da su suka aje ta ba. To sai annabi ya ce bayani a nan shine, lakinnal munafik, shi munafiki, idza haddasa wa huwa yuhaddisu nafsahu annahu yakzib. Su abin da ya tada hankalinsu shine wa zai ce bai taɓa yin ƙarya a maganar da ya bayar ba, a samu kuskure. Wa zai ce bai taɓa saba alkawari ba? To shine sai annabi ya ce ba haka ba ne, ai munafiki shine wanda zai ba da labari a zuciyarsa ma ya san ƙarya ce. Kaga kenan sai na Abubakar baya haka ai.
Sayyidina Abubakar da Umar su zauna su gaya maka magana da su sun san ƙarya ne, ba ya yiwa. Amma misali ana iya samun kuskure, ka ba da labari kai a tunaninka gaskiya ne, daga baya abin ya bayyana ba haka ba. Ko kuwa ka yi alkawari, larura ta sa ka saba. Ka san duk wannan yana faruwa ga ɗan adam. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake nufi munafiki shine wanda idza haddasa, lokacin da zai ba da labari din, wa huwa yuhaddisu nafsahu annahu yakzib, shi da kansa ya sani a cikin ransa ƙarya yake yi, ya san ƙarya yake kuma ya ci gaba da faɗa. To wannan yana tare da alamar munafiki. Wa idza wa'ada, idan munafiki ya tashi alkawari, wa huwa yuhaddisu nafsahu annahu yakhluf, lokacin ma da yake ɗaukan alkawarin a cikin ransa ya riga ya kudurta wannan alkawari dai ba zai cika ba, munafiki kenan. Amma kai dama lokacin da ka ɗauki alkawarin ba ka yi niyyar ba za ka cika ba, larura ta zo ta gito har ka saba, kaga kenan kai baka shiga wannan ba. Kaga Annabi yana masa bayani. Wa idza tumina wa huwa yuhaddisu nafsahu annahu yakhunu. Haka mutumin da za a bashi amana ko ajiya a samu kuskure, ana iya samun kuskure daga baya. Amma shi munafiki ranar da ake bashi amanan, ranar da ake bashi amana a cewa na mun naɗa ka shugaba ne, daga ranar ma tunaninsa shine asusun gwamnati ya dawo hannuna. Tun ranar ma tunaninsa ha'inci zai. Ba mutumin da aka bashi mukami yana da niyyar ya tsara amana aka samu kuskure ba, wannan ba shi ba ne. Kaga Annabi sai ya bambanta mana mutane guda biyu. To wannan hadisin Abu Umama al-Bahili ma ya ruwaito irinsa, kuma isnadinsa yana da kyau, wanda Ibnu Rajab al-Hanbali ya yi magana kansa. Hakanan Ibnu Hajar ya yi sharhi akan wannan hadisin, labarin Sayyidina Abubakar da Umar, yana Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 111. Ya ce abinda za mu lura, aslu diyanati, addini gaba ɗaya, addini gaba ɗaya munhasirun fi thalathin, an taƙaita shi cikin abubuwa guda uku. Gaba ɗaya addininka Allah ya dunkula shi cikin abubuwa guda uku. Na ɗaya, alƙaulu, maganarka. Na biyu, al'amalu, aikinka. Na uku, anniyatu, ƙudurinka na zuciya. Gaba ɗaya addini akan abubuwa guda uku yake. Saboda haka fanabbaha, Annabi sai ya faɗakar da mu me ke nuna fasadul ƙauli, magana ka ta lalace, bil kazibi, ƙarya ce. Da zaran kana ƙarya da gangan, to ka rasa sulusi na addininka, one third, kashi ɗaya cikin uku na addininka ya rushe. Wa ala fasadil fi'li bil khiyana, da zaran mu'amalarka ta zama babu gaskiya, mu'amalarka babu gaskiya, ha'inci ne, to kaga ka rasa kuma kashi ɗaya cikin uku na addini. Wa ala fasadin niyya, abinda kuma yake lalata ƙudurinka shine alkulfu, saba alkawari. Kayi alkawari, a zuciyarka ka kudurta ba za ka cika ba, so kaga addinin gaba ɗaya abubuwa uku ɗin sun zube. Li'anna khulfal wa'di la yaqdah, saba alkawarin ba shi yake da illa ba, illa in kana al'azmu alaihi muqarinan lil wa'di. Ba wai saba alkawarin ne yake da illa ba, ƙudurin a saba alkawarin tun lokacin da aka ɗauki alkawarin akwai ƙudurin ba za a cika ba, wannan alamar munafiki ne. Amma law kana aziman, da a ce lokacin da ka ɗauki alkawari ko yarjejeniya ka ɗauka da azama za ka cika wannan alkawari, thumma arada alaihi mani'un, sai wani abu ya gitto ya hana ka cika wannan alkawarin, au badalahu ra'ayun, ko wani dalili ya nuna cewar cika wannan alkawarin zai iya zama illa gare ka, fa hadha lam tujad minhu suratun nifaqi. Shi yasa Annabi ya nuna wannan baya nuna suran munafinci, wanda yana daga cikin bayanin da al-Imam al-Ghazali yayi a littafin Ihya Ulumuddin. To shine sai Ibn Hajar ya bada hujja da wannan hadisin na al-Imam Tabarani, wanda Salmanul Farisi ya bada labarin Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar da suka shigo wajen manzon Allah. Ibn Hajar ya bada hujja da wannan labarin, ya ce kaza qala fi baqil hisal.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su fahimta ba ne. Shi munafiki idza wa'ada, lokacin da zai kulla alkawarin, wa huwa yuhaddithu nafsahu, dama a daidai wannan lokacin yana gaya ma ransa annahu yukhlif, ba zai cika alkawarin ba. Wannan shi ya bambanta munafiki da sauran mutane. To kaga Ibnu Hajar yana nuna a ƙarshen maganarsa isnaduhu la ba'sa bihi, labarin sayyidina Abubakar da Umar hadisin yana da illa, zaka ganta a silsilatu da'ifa, yana hadisi na 1447, amma Ibnu Hajar ya ce isnadinsa babu laifi, wato yana da kyau, don haka labarin kamar gaskiya ne. Ibnu Rajab al-Hanbali shi kuma, shi ma a littafinsa Fathul Bari, wanda yana mujallar na farko shafin 178, ya ce fannifa'ul asgar, kaga kenan munafinci guda biyu, akwai babba akwai ƙarami. Wanne ne babba? Shine Allah ya ce yukhadi'una Allah. Wanne ne ƙarami? Wallazina amanu. Don haka annifaqul asgar nifaqul amal, ƙaramin munafinci shine munafincin da ya shafi mu'amala, rashin gaskiyarka ta mu'amala, wannan yana sa mutum ya zama munafiki. Wa huwa alladhi khafahu haula ala anfusihim. To duk da cewar wannan baya sa mutum ya dawwama a wuta, kar mu manta bayanin Ibnu Kasir ya ce yana cikin mafi girman zunubai, saboda Allah ya haɗa su a aya guda, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haɗa su a siffofi guda. Idan an ce me siffofin, me alamomin babban munafiki, sai ka ba da amsa, alamomin ƙaramin munafiki shine alamomin babban munafiki, ba bambanci. Waɗannan alamomin da manzon Allah ya faɗa su ɗin ne, abinda kawai ya bambanta su, babban munafiki ya haɗa su gaba ɗaya, ƙaramin munafiki bai haɗa ba. Shi yasa in mun dubi wannan hadisin da muka karanta, wanda shi al-Imam Baihaqi ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat fihi khaslatun min hunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi. Amma a farko fa, arba'un man kunna fihi, in sun haɗu gare ka, kana munafiqan khalisa, mutum ya tabbata munafiki tsantsa. To don haka yasa alamar guda ce, kar ka yadda waɗannan alamomi su haɗu gaba ɗaya a tare da kai. Ko da alama ɗaya ce, kai ta ƙoƙarin rabuwa da ita da kuma neman gafaran Allah kafin ka bar duniya, saboda Allah ya riga ya haɗa su, ya tabbatar da makomar ba za ta yi kyau ba. Allah ya tabbatar sai ya yi azaba ga duk mai siffar munafinci, babban munafiki ko ƙaramin munafiki. Wannan shine ya zo a Suratul Baqara. To sai Ibnu Hajar, Ibnu Rajab ya ce su sahabban Annabi Muhammad sun kuɓuta daga babban munafinci, amma tsoronsu shine ƙaramin. Shi ya sa Sayyidina Abubakar da Umar suka fita jikinsu ya yi sanyi. Ya za a yi ka tsira daga waɗannan alamomi guda uku? Sahabban, in aka ce Sayyidina Abubakar da Umar suna tsoro, ai kaga sai mu shafa wa kawunan mu ruwa. Babu shakka haɗarin yana da girma. Ya ce to abin da ya sa suke tsoro Sayyidina Abubakar da Umar, saboda huwa babun nifaƙil akbar, waɗannan alamomin su ne ƙofar babban munafinci, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Kaga in sun haɗu to mutum ya tabbata munafiki tsantsa. Amma idan ba su haɗu ba, kaga dai ƙofar ce. Fa yukhsha ala man galaba alaihi fisalun nifaqil asgar. Shine Ibnu Rajab ya ce to kaga kenan wanda ƙaramin munafinci yana tare da shi, wato ta gefen mu'amala ne ba gefen aƙida ba. Mu'amalar ka ba ta da kyau, akwai rashin gaskiya a fi hayatihi, a rayuwarka. Idan ka bari yayi yawa, man galaba alaihi, wanda waɗannan alamomi suka rinjaya a kansa, fi hayatihi an yukhrijahu zalika ila nifaqil akbar, babu shakka wannan zai kai shi ga zama babban munafiki. Hatta yansalika min al-iman bil kulliyya, sai an wayi gari ya ma fita daga imanin gaba ɗaya bai ma sani ba.
In ka lura da hadisan da muka karanta, misali riwayar Anas bin Malik, manzon Allah ya ce ko da yana sallah, ko da yana azumi, ko da ya je hajji, ko da ya yi umra, annabi ya ce ko da ya ce ni musulmi ne. Su kaga ya ma fita daga musulunci bai ma sani ba. Kuma wannan akwai dalilansa a cikin Alkur'ani. Misali Suratu Saffi aya ta 5, mai Allah ya faɗa mana game da Annabi Musa? Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Annabi Musa yayi gargaɗi ga Banu Isra'ila da suke cutar da shi, sun san kuma manzon Allah ne, kaga sun sani da gangan suka ƙi bari. Mai Allah ya ce? Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Tunda sun karkace sai Allah ya karkatar da zukatunsu. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin. Allah baya gyara aikin mutanen banza. Idan mutum ya tabbata mutumin banza, ya san abu ba kyau, ya turje ya nace, sai Allah ya bashi a wannan tafarki. Shi yasa manzon Allah ya ce sai a waye gari mutum ya zama kafiri, shi yana ganin musulmi ne, ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi haji, alhali kuma kafiri ne a wurin Allah. Na biyu, Suratul An'am aya ta 110, Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. Tunda har baka yadda da maganar manzon Allah a karan farko ba, sai Allah ya juya basirarka, Allah ya juya zuciyarka, saboda haske ba zai taba shiga ba. Allah ya ce wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun. Sai a bar mutum yana ɗimuwa a rayuwarsa, gani yake shi musulmi ne alhali kafiri ne. Don haka yasa wallahi alamomin suna da girma, kamar yadda manyan sahabbai suka ji tsoro, wajibi ne mu yi hattara. Hakanan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, yana mujallar na farko shafin 347, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa hadhihi, waɗannan, wallahi ya rantse da Allah, ya rantse da Allah, ya ce kun ga waɗannan amaratun nifaki, su ne alamomin munafinci. Fahazarha ayyuhar rajulu, ya kai mutum ka kiyaye, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Yanda ka san yana da rai yanzu, yanda ka san a gabanmu ne yana mana faɗa, ka kiyaye qabla an tanzila bikal qadiya, kafin mutuwa ta cin maka. Idza ahadu lam yafu, annabi ya faɗa, in sun yi alkawari ba su cikawa, idan suka ɗauki yarjejeniya ba sa cika shi. Wa idza wa'adu akhlafu, idan sun yi alkawari su saba. Wa in qalu lam yunsifu, idan sun yi magana babu gaskiya. Wa in du'u ila ta'ati waqafu, idan an kira su ne su bi Allah da manzon sai su ringa noƙewa. Wa idza qila lahum, idan aka ce ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasuli sadafu, sai su kauce. Wa idza da'atuhum ahwa'uhum, zaka ga mutum idan ransa ya saƙa mar abu, ila agradihim asra'u ilaiha wansarafu, ta gefen umarnin Allah sun yi watsi, amma duk abin da ransu yake so shi suke aikatawa. Fazarhum, ya ce ƙyale su, wa maktaru li anfusihim min alhawani, sun zaɓa ma kansu wulaƙanci ta lahira, wal khizyi wal khusrani, sun zaɓa ma kansu taɓewa, sun zaɓa wa kansu hasara. Fala tasiqu bi uhudihim wala tatma'inna ila wu'udihim fa innahum fiha kazibuna. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta Suratul Baqara yake cewa Allah zai musu azaba saboda me? Saboda suna ƙarya. Mutum ya gina rayuwarsa akan ƙarya. Al-Imamul Qurtubi da Al-Imamun Nawawi, masu sharhin Sahihu Muslim gaba ɗayansu, kowanne in ka dubi sharhin waɗannan hadisai, waɗannan babuka da muka karanta, za ka ga ya kawo bayani a kai. Hasala min majmu'in riwayataini, waɗannan hadisai da muka karanta, inda za ka tattaro abubuwan da annabi ya faɗa, za ka samu hamsu hisalin, abubuwa guda biyar ne. Wata riwayar ya ce abubuwa uku, kamar misali hadisin Abu Huraira da hadisin Jabir da muka karanta. Wata riwayar ya zo abubuwa guda huɗu, kamar hadisin Abdullahi bin Amrin. Ya danganci lokacin da annabi yake gaya masahabbai. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana karantarwa, Ba lalle ba ne ya gaya maka duka abin da yake son faɗa, zai faɗa maka ne gwargwadon dacewarka da abin da yake son ya faɗa ɗin. Don haka idan abubuwa guda biyar ne, annabi ba zai ce abubuwa guda biyar ba, zai takaita maka waɗanda sun dace da halinka saboda ka gyara. Shi yasa za ka ga a wata riwayar annabi ya ce huɗu, wata riwayar annabi ya ce uku, amma in ka haɗa su gaba ɗaya, in ji al-imamul Qurtubi da al-imamul Nawawi, za ka samu halayen guda biyar ne, halaye guda biyar ne. Li'annahuma tawaradata alal kadhib fil hadis, ƙarya ta magana, khiyanatu fil amana, cin amana, wa zada al-awwal al-khulfu fil wa'di, saba alqawari, sannan al-gadaru fil mu'ahada, bijire mai yarjejeniya, sai al-fujuru fil husuma. Shi yasa ya ce wa idza khasama fajara, shine idan husuma ce ta tashi mutum ya fanɗare ya lalace. Kaga an samu halaye guda biyar, halaye guda biyar. Amma inda zaka tattaro hadisan gaba ɗaya, zaka ga mafi yawan riwayoyin da annabi yake kawowa guda uku ne. Shine al-imamul Aini mai sharhin Sahihul Bukhari ya ce marji'ul arba'i ila salasin, ko da shike halayen guda biyar ne. A hadisin Abdullahi bin Amr ya ce guda huɗu, gaba ɗaya in ka tattara su za ka koma da uku ɗin nan ne. Don haka yasa galibin riwayar da annabi yake faɗa alamomin guda uku ne. Misali, idan annabi ya ce idza ahada gadara, idan ya yarjejeniya sai ya bijire, yarjejeniya ya bijire, kaga kenan yana shiga idza tumina khana, idan aka bashi amana yayi ha'inci. Bijire mai yarjejeniya da cin amana abu ɗaya ne, amma annabi ya raba su. Me yasa? Saboda bijire mai yarjejeniya ya shafi shugabanci, illarsa ta fi muni akan duk wata yarjejeniya. Shi yasa manzon Allah ya ware, duk da cewar yarjejeniya na mai mulki da wanda aka ɗauki amana aka bashi duk babin su ɗaya ne. Misali, in ɗauki wannan kaya in ce malam don Allah ga amana ajiye min, ba sai na kira ta amana ba, ga wannan kayan ka ajiye min, kana cewa an bani ajiya. To a wajen malamai da ajiya da amana duk ma'anansu guda ne. Wanda ya ce ga abu nawa ajiye min, to ya baka amana. To idan mai mulki aka ce ga shugabanci ka yi, shi ma amana ne. To amma annabi sai ya ware shi saboda haɗarinsa, amma dukkan su abu ɗaya ne, in ji al-imamul Aini. Sai ce kuma in ka dubi idza khasama fajara, idan ya tashi husuma sai ya fajirce, kaga ya gwada cewar rashin gaskiya. Yana shiga ƙarƙashin idza haddasa kazaba, idan ya tashi magana sai ya yi ƙarya. Don haka waɗannan halaye guda biyar inda za ka tattara su za ka ga gaba ɗaya sun koma ƙarƙashin halaye guda uku. Al'imamun Nawawi bayan ya faɗi ya yi sharhi a kai, yana sharhu Sahihi Muslim, yana juzu'i na farko shafin 235, ya ce fallazi qalahu al-muhaqqiquna wal aksarun, abin da galibin masana suka faɗa, akasarin masana hadisi masu tantance al'amura idan aka samu saɓani ta riwayoyin hadisin manzon Allah, wa huwa sahihul muqtar, kuma wannan shi ya inganta. Ya ce ma'anar waɗannan hadisai anna hadhihi al-khisalu khisalu nifaqin, abin da annabi yake karanta da mu waɗannan halaye halayen munafinci ne. Sahibuha shabihun bil munafiki, duk wanda ke tare da halayen nan yana kama da munafiki fi hadhihi al-khisal, wa mutakhalliqun bi akhlaqihim, in ma ba munafiki ba ne to yana tare da halayensu. Fa inna nifaq, me ake nufi da munafinci? Izharu ma yubtanu khilafahu, shine ka bayyana abin da ka ɓoye saɓaninsa. Wa hadha ma'ana mawjudun fi sahibi hadhihi al-khisal, saboda haka duk waɗannan halaye in ka duba zaka ga mutum yana tare da su, wato rashin gaskiya. Don haka yakunu nifaq, fa inna nifaq huwa izharu ma yubtinu khilafahu wa yakunu nifaquhu fi haqqi man haddasahu. Idan ka tashi ba da labari magana kai ƙarya, to kai munafiki ne ga wannan mutumin. Wa wa'adahu Wa'tamanahu wa khasamahu wa ahadahu minan nas. Idan aka baka amana ka tauye, to kai munafiki ne ta wannan sashi. La annahu munafiqun fil Islami, amma ba a kiranka munafiki gaba ɗaya, saboda me? Ta gefen mu'amala ne. Amma idan ka yadda suka haɗe maka, to babu shakka mutum ya tabbata munafiki. Kuma idan aka ce mutum ya tabbata munafiki, waɗanda halayen nan gaba ɗaya sun taru da shi, to yana kasancewa tare da kafirai al-mukhalladina fi darkil asfali minan nar, wanda in ya shiga wuta da shi da kafirai ba sa fita. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana munafiqan khalisa. Babu wanda ya isa ya gyara wannan magana ta manzon Allah. Kana munafiqan khalisan, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Idan halaye hudun nan sun haɗu ga mutum, manzon Allah ya ce to munafiki ne tsantsa. Ma'anarsa shadidu shabahi bil munafiqina bi sababi hadhihi al khisal. To don haka idan mutum bai tuba ba, amma matuƙar ya tuba, babu zunubin da Allah Maɗaukaki ba zai gafarta wa mutum ba. Naqala al-imam Abu Isa at-Tirmidhi radiyallahu anhu ma'anahu min al-ulama mutlaqan, faqala innama ma'ana hadha inda ahli al-ilmi nifaqul amal. Abinda al-imam Tirmidhi yake faɗa da ya rawaito hadisin, ya ce shi yasa malamai suke kiransa munafinci ta mu'amala, saboda me? Munafinci ne ta aikinka, ta aikinka aka samu wannan munafinci. Al-imam al-Khattabi ya ce anna ma'anahu at-tahdhiru lil muslim, saboda haka Annabi ya faɗa dan gargaɗi gare mu an ya ata da hadhihi al-khisal, kar mu saba da waɗannan halaye, allati yukhafu alaihi an tuqda bihi ila haqiqatin nifaqi. Me yasa? Saboda ana tsoron in ka saba da su, to ba shakka da ka isa ga haƙiƙanin munafinci. Al-imam al-Qurtubi, al-Mufhim ma ashkala min talkhis kitab Muslim, sharhin Sahihu Muslim, juz'i na farko shafin 250, ya ce abubuwa guda uku. Na ɗaya, man kana fihi hadhihi al-khisal al-madhkura kana satiran laha wa muzhiran li naqa'idiha fa sadaqa alaihi ismu munafiqin. Duk wanda aka samu waɗannan halaye tare da shi, abin da Annabi ya tabbatar mana, to babu shakka sunan munafiki ya tabbata gare shi. Na biyu, annahu mahmulun ala man galabat alaihi hadhihi al-khisal. Malamai suna cewa kar ka yadda ko da ba su haɗun ba, mafi yawa su tabbata gare ka. Kamar misali, ukun gaba ɗaya ba su haɗu ba, amma kana da biyu. Idan biyun ma sun haɗu gare ka, kana fasidal i'tiqadi galiban. Misali, kana ƙarya ta maganarka, ka saba alkawari, kaga biyu kenan. To ana ɗaukan mutum a matsayin munafiki saboda mafi yawan alamomin sun rinjaya gare shi. Na uku fa, anna tilkal fisal kanat alamatul munafiqina fi zamanihi. A zamanin Annabi Muhammad waɗannan alamomi da su ake gane munafikai. Fa inna ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam kanu mutajannibina li tilkal fisal. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama sahabbai suna nisantar waɗannan halaye guda uku, domin daga halayen ake gane munafiki. Saboda haka zaka ga musulmi yana iya ƙoƙari ya ga in yayi alkawari zai cika, in ya faɗi magana gaskiya ne, yana iya ƙoƙari, domin abin da ya bambanta sahabi na ƙwarai da munafiki alamomi uku ɗin nan ne. Kaga kenan ba shakka matsala ce. Saboda haka abin da ya faru, Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yarda, kamar yanda Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar suka je wajen manzon Allah, innahuma atayan nabiya, su ma sun zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas atayan nabiya sallallahu alaihi wasallam fa sa'alahu an hadha alhadis. Wannan duk bayanin al-Imam al-Qurtubi ne da yake sharhin Sahihu Muslim. Suka ce, ya Rasulallah, waɗannan alamomi guda uku da ka faɗa, mu fa hankalinmu ya tashi, anya za mu kai labari kuwa? In ji waɗannan sahabbai matasa ne, kaga waɗancan tsofi ne, dattawa ne.
Sayyidina Abubakar da Umar hankalinsu ya tashi. To waɗannan kuma fa yara ne, Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas, ko da yake Abdullahi bin Umar ya girmi Abdullahi bin Abbas nesa ba kusa ba, amma dai ko a lokacin manzon Allah matashi ne, ba zai wuce shekara 20 ba. To da suka zo ga annabi suka faɗa mar, fadahika annabi, sai manzon Allah ya fashe da dariya. Annabi sai ya fashe da dariya, saboda kaga abin sha'awa, matasa su zo gaban manzon Allah, muna tsoron waɗannan abubuwa da ka faɗa, kai hankalinmu ya tashi, abin sha'awa ne. Manzon Allah sai ya fashe da dariya, sai ya ce malakum wa lahunna. Ba shakka alamomin dai guda uku nan su ne alamomin munafikai. Yace annabi ya ce amma ba ku da alaka da su ai. Kaga wata shaida mai kyau. Manzon Allah ya ce ba ku da alaka da su, me damuwarku? Inna ma khasastu bihinna almunafiqin, waɗannan munafikai aka ware da alamomin, antum min zalika bura'a'u, ko kun barranta ga waɗannan alamomin. Sai ya ce to bari gaya muku kowace daga cikin uku ɗin nan. Da na ce idza haddasa kazaba, munafiki in ya faɗi magana zai yi ƙarya. Ai sura guda ce Allah ya saukar mai sura, suratul munafiqun. Mai ayar farko? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai sun zo gare ka za su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Kaga suna faɗin magana da baki. Allah ya ce wallahu ya alamu, Allah ya sani, innaka la rasuluhu, kai manzonsa ne. Wallahu ya shahadu, kuma Allah yana shaidawa, annal munafiqina lakazibun, munafikai ƙarya suke maka, saboda sun ce kai manzon Allah ne amma a zukatan suna shakka. Afa antum kazalika? Annabi ya ce to kai Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar haka kuke? Kuna shakka? Ka ji abin da annabi ya musu tambaya kai, kuna shakkan ni manzon Allah ne? Suka ce a ina kuwa ya Rasulullah. Ce to kaga ba ku ba ne ashe. Kaga hanyar kwantar da hankalinsu. Sai manzon Allah ya ce la alaikum, na sani babu shakka ba ku a ciki, la alaikum antum min zalika bura'a, ku kun barranta. To kun je na ɗaya. Na biyu, amma kauli da na ce idza wa'ada akhlafa, idan munafiki ya alkawari sai ya saba, nan ma akwai hujja a Alqur'ani, Suratu Tauba aya ta 75 zuwa 78, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min salihin. Akwai wanda yake ma Allah alkawari idan Allah ya bashi dukiya zai sadaka, zai zama cikin mutanen ƙwarai. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Allah ya cika din, ya ba su dukiyar, amma sai suka fanɗare. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda sun saba ma Allah alƙawari, sai Allah ya tabbatar a zukatansu waɗannan munafikai ne har tashin kiyama. Wa bima kanu yaksubuna, saboda ƙarya da suke yi. Kun ji abin da Allah ya faɗa da kansa, bima akhlafu Allah ma wa'adu, iza wa'ada akhlafa. Sai annabi ya ce afa antum kazalika, ku hakan kuke? Kun yi ma Allah alkawari in ya ba mu, da Allah ya baku sai kuka bijire? Suka ce a babu wannan, babu ya Rasulullah. Sai annabi ya ce la alaikum, na sani ba ku a ciki, ba ku ba ne, antum min zalika bura'a, kun barranta. Sai annabi ya ce to na uku da na ce idza tumina khana, in aka ba wa mutum amana sai yayi ha'inci, to na ma yana Qur'ani, Suratul Ahzabi ƙarshen sura aya ta 72, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Sai Allah ya ce li yu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu ghafurur rahima. Da annabi ya karanta ayan sai ya ce fa kullu insanin, kowane mutum, mu'taman ala dinihi, addinin nan amana ce a gurinsa. Kar ka ɗauka wai amana sai kuɗi kawai.
Allah ya ɗauki amanar addini ya ba masammai ƙasa duwatsu suka ce a'a, ɗan adam ya runguma. Fa kullu insanin mu'taman ala dinihi, duk wani ɗan adam addininsa amana ce a wurinsa. Fal mu'min, sai annabi ya ba su misali, kaga mumini idan ya yi jima'i yaktasilu min janaba, zai yi wankan janaba. Idan kai wankan janaba babu wanda ya san kayi sai Allah. Fi sirri wal alaniya, kaga mutum ya yi wankan janaba ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah yana ganinsa. In ba da haka ba da ba zai yi wankan ba. Ashe wankan janaba kana makanka tabbacin amanar addini da yake kanka, shi yasa ka yi. Wa yasumu, annabi ya ce kaga azumi, idan kaga musulmi yana azumi tsakaninsa da Allah ne. In ba dan tsoron Allah ba kana shan kwana sai ka sha ruwa abinka. To amma saboda ka san don Allah kake, yana ganin ka a fili a ɓoye. Ya ce wa yusalli, mutum zai tashi cikin dare ya kama nafila. In ba dan addini amana ce ba, me zai sa ka tashi a cikin dare ba mai ganin ka sai Allah? Fi sirri wal alaniya. Shine sai manzon Allah ya ce wal munafiqu la yaf'alu zalika. Manzon Allah ya ce munafiki baya waɗannan. Babu shakka sau nawa muke jin labari, za ka samu mutum magidanci amma a watan Ramadan ya kasa azumi, magidanci ne. Manzon Allah ya ce munafiki ba zai iya ba, munafiki bai wankan janaba, munafiki bai tashi ibadan dare. Wannan ya tabbata wajen malaman farko, sun tabbatar da wannan. Wal munafiqu la yaf'alu zalika. Sai annabi ya ce afa antum kazalika, ko hakan kuke ne? Suka ce a ba haka ba ne. Sai manzo Allah ya ce la alaikum antum min zalika bura'a, ai kun barranta. So kaga annabi ya sassauta zafin tunanin daga zukatan waɗannan sahabbai, ya kwantar da hankalinsu. Haka nan in ka dubi bayanin Alqadi Iyad, shi ma yana da sharhin Sahihu Muslim da ake kira Ikmalul Mu'lim bi Fawaidi Muslim, a juz'i na farko shafin 314, ya ce wa ila hadha sara kasirun min at-tabi'ina wal a'imma. Waɗannan bayanai da muka gabatar, galibin tabi'ai, galibin manyan malamai, wannan ita ce fahimtar su, babu shakka. Amma kar ka ɗauka wai don an faɗi waɗannan alamomin munafiki guda uku ba za a taɓa samun ɗaya tare da kai ba. Wato abin da manzon Allah yake so, ka dage ka ringa faɗa da su har ka rabu da duniya lafiya. Wannan shine bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 7 shafi na 281. Kasiran ma ta'ridu lil mu'min shu'batun min shu'abin nifaqi. Duk wani mumini zaka samu wani reshe daga cikin rassa uku ɗin nan yakan bijiro gare shi. Sai ka samu haka, sai ka samu mutum ya yi ƙarya wani lokaci da gangan ɗin, kaga dai ya samu wannan alamar. Sai ka samu wani lokaci da gangan ɗin mumini zai ci amana da gangan da sanin shi. Amma Ibn Taymiya ya ce thumma yatubu Allahu alai. Kar ka ɗauka wai zai dawwama a kai, matuƙar yana tuba Allah zai yafe mishi. Abinda ake so shine ka sa a ranka kana laifin. Ai mumini bai yadda laifin yake ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake bambanta munafiki da mumini. Shi munafiki bai yadda yana laifi ba, amma mumini fa ko da yayi laifin yana yadda da cewa yayi laifi, yayi nadama, yayi ta istighfari. Su kaga akwai bambanci tsakanin mumini da munafiki. Yace wa qad yaridu ala qalbihi ba'd ma yujibu nifaq. Hatta zuciyarka waswasi takan shigo, shedan yayi ƙoƙarin wasa da zuciyarka, amma zaka kore shi ka nemi gafaran Allah. Yace yadfa'uhu Allahu anhu, kuma sai Allah ya maka kariya gare shi. Don haka in ka dubi tarihi, ka dubi tarihin Annabi Yusuf, zaka ga alamomi uku ɗin nan gaba ɗaya suna tare da 'yan uwan Annabi Yusuf. Alamomi ukun nan gaba ɗaya suna tare da 'yan uwan Annabi Yusuf. Amma me ya ƙarshen suran Annabi Yusuf? Me ya ƙarshe? Allah ya gafarta musu. Kaga kenan ya gwada ko da halayen za su iya haɗuwa gare ka, matuƙar kayi nadama Allah zai gafarta maka. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Shi yasa ya ce sahabbai sun zo suka samu manzon Allah, ya Rasulallah, inna ahadana la yajidu fi nafsihi ma la in yakhiru min as-sama'i ila al-ardi Ahabbu ilaihi min an yatakallama bihi. Shaidan bai bar wasa da zukatan mutane ba, hatta sahabban manzon Allah. Ka duba, annabi yana da rai, amma shaidan zai zo ya dinga jefa wasu wasi a zuciyar wannan sahabi, ya jefa wasu wasi a zuciyar wannan sahabi. Shi yasa Allah ya dinga ƙarfafa wa annabi da mu'ujiza tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshen ta. Saboda bayan wannan mu'jiza shaidan zai jefa wasu wasi, wani ce kai, anya kuwa gaskiya ne? Sai Allah ya kawo mu'jiza, sahabbai su ƙarfafa, babu shakka manzon Allah gaskiya ne. Da haka har suka rabu da annabi Muhammad. Shine suka kawo damuwarsu ga manzon Allah, ya Rasulallah, mukan samu wasu wasi, shaidan yana wasa da zukatanmu. Kai ka san shaidan zai fi wasa da zuciyar sahabi akan zuciyar ɗaya daga cikin mu a zamanin yanzu. Saboda me? Sahabbai su suka gina musuluncin. Shaidan ya yi iya ƙoƙari ya ga cewar ya jefa wasu wasi a zukatan sahabban manzon Allah. Shine suka kawo damuwarsu ga annabi, sai manzon Allah ya ce za ka sarihul imani. Ai wannan alama ce da take nuna imaninku ya tabbata ƙarara, domin shaidan baya wasa da zuciyar wanda ya riga ya kama, sai zuciyar wanda bai riga ya kama shi ba. Kaga ya gwada kuna da imani, shi yasa shaidan yake ƙoƙarin yayi wasa da zukatanku. Amma idan ya tabbata kai halakakke ne, ba zai ma kula ka ba. Shine sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Manzo Allah ya ce kai, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mayar da makircin iblis ya iya tsayuwa ga waswasi kadai. In dai waswasi ne, da ka karanta kula zai ka rabu da shaidan. Da ka karanta Allah zai raba ka da shi. Husulu hadha alwaswas ma hadhihi alkaraha, abin da ake so da zaran ka ji shakka a zuciyarka game da addini ko waswasi ya shigo maka game da al'amarin Allah ko wani abu, to kai na ɗaya ka nemi tsarin Allah, na biyu ka daina wannan tunani, saboda shaidan yana buɗe ma kafa ne dan yayi wasa da zuciyarka. Fa hadha a'zamul jihadi. Ibn Taymiyya ya ce to idan akwai jihadin da yafi kowanne girma, shine wannan ƙoƙarin da kake ka tsare zuciyarka daga waswasin shaidan. Wasarihul khalisu, shi yasa annabi ya ce zaka sarihul iman. Idan ana neman mutumin da ke da imani tsantsa, idan aka samu wanda waswasi ke zuwa mar, babu shakka yana cikin waɗanda imaninsu ya fi girma. Shi yasa kaga shaidan yake ƙoƙarin ya batar da su. Li'anna shaytana yaksuru ta'arruduhu lil abdi, shaidan yakan yawaita bijiro wa mutum. Idza arada al-inabata ila rabbih, lokacin da kake ƙoƙarin zaka koma ga Allah, shaidan sai ta ƙoƙarin raba ka da shi. Wa taqarrubu ilaihi wa ittisal bihi, falihadha ya'rudu lil musallin. Don haka yasa idan aka tashi, idan aka kira sallah, shaidan zai gudu. Idan aka gama ya dawo, idan aka yi iqama ya gudu, idan an gama iqama ya dawo. Ana sallan, shaidan yana ta ƙoƙarin wasa da zuciyar mai sallah. La ya aridu li ghairihim. Abin mamaki, shaidan baya wasa da zuciyarka a wani lokaci kamar in ka tsaya za ka yi sallah. Shi sa al-Imamu Abu Hanifa ake cewa wai ya ce wani mutum ne ya ce ai kayana ya bata, ya ce tashi ka kama sallah ka gani. Da ya tashi ya kama sallah, sai shaidan ya ce ai kayan yana wuri kaza. Wato in dai zaka tuna kayan, kaga ka tuna duniya ai ko? To ya ci riba a sallah ka, ya raba ka da sallah. Shi shaidan babu lokacin da yake bijiro ma dan adam kamar a sallah. Ya aridu li khassati ahli ilmi wad din. Saboda haka malamai masu addini, shaidan ya fi bijiro musu aksara mimma ya aridu lil ami, wallahi fiye da yadda shaidan yake fito ma jahili. Shaidan ya fi ƙoƙarin ya ga cewa ya ci nasara akan manyan mutane masu addini ko shugabanci akan wanda bayi da shugabanci ko bayi da addini. Allah ya mana kariya gare shi, kuma Allah ya inganta imanin mu, ya sa mu iya gaskiya a rayuwar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.